Sheikh Aminu Daurawa, who is the guest speaker in this event, for his speech. Sheikh Aminu Daurawa, you are welcome. A jama'a, kamar yadda muka shaida, Sheikh Aminu Daurawa shine zai yi babban jawabi a wannan taro na rufe musabakar Alkur'ani mai girma a wannan rana da ake kawo ƙarshen wannan musabaka da aka ɗauki sati guda ko mako guda ana yi a birnin Damaturu, wadda Foundation for Quranic Recitation in Nigeria a ƙarƙashin Jami'ar Usmanu Danfodiyo University suka shirya, wanda kuma gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki nauyin tabbatar da faruwarsa.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Manyan baƙi, mai girma gwamna na jihar Yobe da sauran gwamnoni da suke tare a wannan guri, shugaban jam'iyyar APC, wakilin shugaban ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, minista na police, ubanmu mai alfarma Sarkin Musulmi da manyan sarakuna da suke tare da shi, dukanku masu daraja ne, masu girma ne, masu kima ne. Allah ya ƙara muku kima da daraja da girma da kujerunku da kuke ɗauke da su. Ɗalibai masu musabakar Ƙur'ani daga jihohi daban, mazauna wannan jiha mai albarka, jihar Alƙur'ani, jihar Yobe. Bayan na haddace Alƙur'ani a gurin alarammanmu, mun yi rubutu, sai ce bayan ya rubuta Ƙur'ani guda shida, sai aka ce har yanzu da sauranka. Sai ce me sauran nawa? Aka ce baka je Gaidan asibitin tilawa ba. Da sauranka, sai ka je Gaidan asibitin tilawa, an duba tilawa ka ta izu 60, an tantance ta. Alƙur'anul Karim huwa kalamullah, laysa bi makhluqin fayabida, wala sifatin li makhluqin fayanfada. Huwa kalamullah المنزل على خاتم أنبيائه عليه وسلم بلفظه ومعناه، المنقول إلينا تواترا، المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Ƙur'ani magana Allah ne mai ɗauke da aya 6,036 da kalmomi 77,439 da haruffa 323,671. Wannan littafi duk abin da ya zo kusa da shi sai ya yi daraja, saboda magana Allah ce. Wanda ya kawo shi Jibrilu, a dukkan mala'ikun Allah babu kamar Jibrilu. Wanda aka kawo Annabi Muhammadu, a dukkan halitta Allah babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inda aka saukar da Ƙur'ani, Maka da Madina. Duk duniya babu birnin da ya kai Maka da Madina, saboda nan aka saukar da Ƙur'ani. Yaren da aka saukar da Ƙur'ani a cikinsa, muna da yarurruka wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai sama da 7,000, amma babu kamar Larabci, domin shi kaɗai yana da kalmomi sama da miliyan 11, saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa.
Watan Ramadan shi kaɗai ne watan da Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani, saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Daren Lailatul Qadari ya fi dukkan dare daraja, ya fi wata 1000 shekara 83 da wata 6. Saboda me? An saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Al'umman Annabi ta fi kowace al'umma daraja, saboda me? An saukar da Ƙur'ani a cikinta. Da haka wanda ya riƙe Ƙur'ani ma ya fi kowa daraja a gurin Allah. Allah ya tanadi abu biyar ga wanda ya riƙe Alƙur'ani, ko a gwamnatinsa, ko a gidansa, ko a garinsu, ko shi kaɗai. In dai ka riƙe Ƙur'ani, sai Allah ya ɗaukaka ka. Na farko, shafa'a, za ka samu ceto. Ya ce, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabi." Ku riƙe Alƙur'ani, domin Ƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana ceton masu karatunsa. Innal Qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Yace wannan Qur'ani mai ceto ne, abun bawa ceto, lauya ne mai kare mutum a gaban Allah. Wanda ya sa shi gaba zai masa jagorancin aljanna, wanda ya sa shi ba zai tunkuɗa shi wuta. Na biyu, as-suhba. Innal Qur'ana al-mahir bil Qur'an ma'a as-safarati al-kiram al-barara, والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Wanda ya ƙware a Alƙur'ani, ranar alƙiyama yana cikin mala'iku, ɗan koyo yana da lada biyu. Sannan masu Ƙur'ani su ne na Allah. Ahalul Ƙur'an hum ahalullah wa khassatuhu. Masu Ƙur'ani su ne na Allah kuma su ne kusa da shi. Sannan ya ce Alƙur'ani wanda ya zo da shi, majalisin da ake karanta shi ya fi kowane majalisi daraja. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk inda aka taru akan Alƙur'ani, ba wanda zai bar gurin sai ya samu daraja huɗu. Daraja huɗu. Nazalat alaihimus sakinatu, Allah zai saukar musu da nutsuwa. Ku ga yadda gurin da yake a nutse, ga manyan shugabanninmu a zaune, ga manyan sarakuna, ga manyan 'yan siyasa, ga manyan malamai, ga ɗalibai, tsit kake ji an nutsu, saboda Allah yana saukar da nutsuwa a gurin da aka taro saboda Qur'ani. Nazalat alaihimus sakinatu wa gashiyatuhumur rahma. Sannan Allah zai saukar da rahamarsa. Ko daga ina ka taho wannan taro, ka sa rai kafin ka koma gida sai Allah ya maka rahama, saboda ka girmama Alqur'ani. Wa haffatkumul mala'ika, sai mala'ikun Allah sun kewaye ku. Wa zakarahumullah, mafi darajar zakarahumullah fi man indahu, Allah zai ambace su. Sannan Alqur'ani wanda ya iya shi ya fi kowa daraja. Yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafificinku wanda ya koyi Qur'ani yake koyar da Alqur'ani. Sannan ko an shiga aljanna, za a ware masu Qur'ani, za a ce aina sahibul Qur'an, iqra wartaqi kama kunta turattilu fi dunya, fa inna akhira manzilatik inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce wa ma'abocin Qur'ani, zo kai karatun Qur'ani, ƙarshen matsayinka ƙarshen surorin da ka haddace da ayoyi. Mai girma gwamna, babban bako, mutanen jihar Yobe, gwamnoni, sarakuna, manyan malamai, ɗan uwana almajirai, mu gode wa Allah da ya sa muka zo wannan taro na katamar Alƙur'ani mai girma. Mu gode wa Allah da Najeriya ta zama cikin ƙasashe guda uku a duniya da suka fi ko'ina yawan mahaddatan Alƙur'ani. Mu gode wa Allah Ta'ala da ya albarkaci wannan jiha ta Yobe ko gabas gaba ɗaya da Alƙur'ani, don da duk mutumin da ya taho yamma sai a ce daga ina kake, in an gan shi da gafaka sai ce daga gabas ne. Yau gashi Allah ya dawo da Martaba wannan guri, gashi an yi babban taro ƙarƙashin wannan gwamnati, ƙarƙashin wannan gwamna Mai Mala Buni, Allah ya saka ma da alheri, mai alfarma Sarkin Musulmi, da babban bako wakilin shugaban ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da wanda suka rako shi, da gwamna na biyu na jihar Gombe. Mun san na ɗayan shine nan, da ni ɗan jihar Yobe ne. Ko da haka ina muku addu'a, gwamnoni, Allah ya saka muku da alheri, ku ci gaba da taimaka a Ƙur'ani. Za ku ta ganin ɗaukaka a rayuwarku, za ku ta ganin ɗaukaka a gwamnatinku, za ku ta ganin ɗaukaka a inda kuke. Saboda haka ɗalibai, ina taya ku murna da kuka zo daga jihohi daban-daban kuka yi tarayya a cikin wannan al'amari na Alƙur'ani. Kuma ina taya ku murna da Allah ya sa kuka shiga wannan. Duk wanda ya shiga wannan gasa, ko ya zo na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu ko na nawa ka zo, ka gode wa Allah domin ka samu kanka a cikin wannan tawaga mai daraja. Ina muku fatan alheri, Allah mai da ku gida lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka Alƙur'ani, Allah ya sa mu bi Alƙur'ani, Allah ya sa mu yi aiki da Ƙur'ani, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara ma wannan jiha albarka da zaman lafiya, da Najeriya baki ɗaya ƙara masa albarka da zaman lafiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.